Cikin sunan Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Amin. Mu yi addu'a. Ya Allah Uba, mun gode maka saboda wannan dama da ka ba mu, mu kuma ji daga cikin kalmominka. Muna roƙonka bari kalmominka ta zama da amfani gare mu yanzu da har abada, albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Yau muna Lahadi ta 21, kuma a wannan Lahadin, kamar yadda za mu ji, ana kiranmu da mu ɗauki dama da zarafi mu yi tunani akan kalmomin Ubangiji a yau. A Lahadi da ta wuce an gaya mana Yesu ya tabbatar ma mutane da kuma almajiransa cewa shi ne gurasar rai. Bayan ya faɗa haka, da yawa sun bar bin shi. A cikin karatunmu na bishara a yau, mun ji yadda almajiransa su ma sun yi gunaguni. Amma Yesu, saboda ya tabbatar musu cewa ba da wasa yake ba, ya nuna musu cewa dole ne su yi zaɓi. A cikin karatunmu na fari daga littafin Yeshuwa, ta nuna mana Yeshuwa ya tara mutanen Isra'ilawa, ya tambaye su, "A yanzu sai ku zaɓa, za ku bi Allah ne ko kuma za ku bi allolinku?" A ƙarshen labarin an tabbatar mana da cewa mutane sun zaɓa, sun ce za mu bi Allah. Wayannan su ne abubuwan da kullum zai tunkari Kiristawa da kuma duka mutane. Akwai lokacin da za mu zaɓi mu bi Allah ko kuma za mu zaɓa mu bi kanmu. Akwai lokacin da za mu zaɓa yin abubuwa masu kyau ko kuma mu zaɓa abubuwan da ba su da kyau. Akwai lokacin da za mu zaɓa mu tsaya ma gaskiya ko kuma kada mu tsaya ma gaskiya. Duk sa'an da muke yin abubuwa kamar haka, dole ne zai taɓa mu, zai zafance mu. Amma wannan ta nuna mana cikakken bin Allah. Domin ta wurin binsa za mu samu damuwoyi da za su same mu. A cikin karatunmu kuma da muka ji na biyu daga wasiƙar manzon Bulus zuwa Afisawa, ya tabbatar mana ce ƙaunar Allah tana nan kamar ƙaunar namiji da mace a gidan aure. Ƙauna wanda mutane suka sadakar da kansu, sukan ba da kansu, sukan yi komi cikin mene, cikin farin ciki da kuma sadakarwa. Babu wanda zai iya bin Allah kamar yadda ya kamata idan bai sadakar da wani abu zuwa wannan bin ba. Kuma a kowane lokaci da mutane suke yin rayuwarsu na yau da kullum, mu sani cewa sai mun sadakar da wani abu. So kamar yadda shi Yeshuwa ya tambayi mutane, "Wanne ne zaɓin ku?" Ni da ku ya kamata mu tambayi kanmu, menene za mu zaɓa a cikin wannan lokaci? Za mu tsaya ma Allah ko ba za mu tsaya masa ba? Idan mun tsaya masa, za mu yi ƙauna kamar yadda yake so, ko kuwa ba za mu yi ƙauna kamar yadda muke so ba? Wani lokaci mutane sukan dubi yadda abubuwa suke, sukan kasa gane bambanci tsakanin hikima da kuma ilimi. Wani lokaci mutum kan samu ilimi, amma sai ya kasa samun hikima. Domin ilimi ya ƙunshi abubuwan da mutum ya sani, hikima kuma ya ƙunshi yin amfani da ilimin nan kamar yadda ya kamata. So a yau ana so mu samu ilimi game da Allah, game da Yesu Almasihu, sannan kuma mu samu hikima na yin amfani da ita kamar yadda ya kamata. ‘Yan uwana cikin Yesu Almasihu, duk lokacin da muke tunawa da Yesu da kuma dukkan abubuwan da ya koya mana, musamman a wannan Lahadi, ta nuna mana cewa mene, Yesu fa bai ja da baya ba, shi ne gurasar rai, shi ne kuma wanda ya sauko daga sama. Wayannan gaskiya guda biyu da Yesu ya faɗa ma almajirai da kuma ni da ku, ya kamata mu je mu yi nazari a kanta, mu tambaye kanmu in mun ba da gaskiya gare ta. Yawancin lokaci mukan tunani akan cimar Ubangiji kamar da muke tunani akan abincin da muke ci yau da kullum. Amma akwai bambanci. Idan muka karɓi cimar Ubangiji, ba ta narkewa cikin jikinmu kamar da abinci yake yi, takan canja mu ne mu zama kamar Yesu. Idan muka zama kamar Yesu kuma, Za mu dinga tunani kamar shi, za mu dinga aikatawa kamar shi, za mu dinga nuna ƙauna kamar shi, za mu zama mutane wanda za su sadaukar da kansu saboda 'yan uwansu kamar shi. Idan mun yi abubuwa kamar haka, za mu sani cewa yes, mun karɓi abin da Yesu ya koya mana. Fatanmu da addu'armu a yau shine bari a kowane lokaci mu zama mutane wanda za su sa kuma su ƙulla zuciyarsu akan bin hanyoyin da Allah ya koya mana, wato hanyoyin ƙauna, hanyoyin farin ciki, ba wai da kanmu kaɗai ba, amma da mutanen da muke tare da su. A cikin karatunmu kuma da muka ji, an gaya mana cewa babu wanda zai iya ci nasara akan irin wayannan abubuwa sai ta wurin ƙauna. Ƙauna kuma an ba mu misali irin na mene, namiji da na mace, yadda mutum zai bar komi da komi su zama guda. Wannan asiri ne wanda Ubangiji ya koya mana, amma kuma ya so nuna mana cewa mu mutane ne, amma za mu iya mu yi abubuwa wanda suke da girma. Saboda haka yau muna roƙon Ubangijin Allah ya ci gaba da ƙarfafa mu, ya kuma ba mu alherinsa, kamar yadda Joshua ya tambaye mutane sun kuma amsa. Haka ma Yesu ya tambaye su a cikin bishara, ya ce, "Har yanzu kuna tunanin bina?" Suka ce mishi, "Wurin wa za mu je? Saboda kai kake da kalmar rai." Idan Yesu ne kalmar ranmu, bari mu bi shi da duka zuciyarmu, bari mu bi shi da duka tunaninmu, bari kuma mu yi zaɓi kamar yadda ya kamata a wannan lokaci. To muna roƙon Ubangijin Allah wannan rana, bari ya taɓa zuciyarmu ya sa wayannan kalmomin da muka ji a gabansa, a wurinsa, su zama da amfani gare mu yanzu da har abada abadin. 'Yan uwana cikin Yesu Almasihu, bari wannan kalmomin Yesu da kuma alherinsa ta bi tare da mu kullum. Mu yi addu'a. Ya Allah, mun gode maka saboda yawan ƙaunar da ka yi mana, har ka aiko da ɗanka ya koya mana hanyar da za mu bi zuwa gare ka. A yau mun ba da gaskiya Yesu shi ne abincinmu na yau da kullum, shi ne kuma ya sauko daga sama. Bari ka ƙarfafa zuciyarmu yadda a kowane lokaci za mu ci gaba da ba da gaskiya, sannan abincin nan kuma ya zama da amfani gare mu a koyaushe. Mun wannan roƙon albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya albarkace ku yanzu da har abada abadin. Mu je da salaman Kristi.